Rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu ta Musal Tech mai albarka, a cikin kuma wannan shiri namu mai albarka. Yau ma mun zo muku da shiri ci gaba akan wancan da muka fara muku akan Facebook. To yau ma ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu za mu kawo muku sirrika. Shin wai minti nawa kake ɓatawa akan Facebook ɗinka? Ya kamata ka sani, domin lokaci kuɗi ne, kowa ya san wannan. To ba tare da ɓata lokaci ba, muna roƙon alfarma, idan wannan ne zuwanka na farko wannan channel tamu ta Musal Tech, a yi subscribe domin samun ingantattun shirye-shirye irin waɗannan da ma wanda suka fi wannan a nan gaba insha Allah. Kar a manta a danna alamar ƙararrawa, ai kuma yi liking wannan bidiyo, domin na san zai ƙayatar da ku insha Allah. To kar in cika mu da surutu, mu shiga cikin.
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda gabatarwa ta gabata, yau insha Allah za mu yi koyarwa ne akan Facebook. Kamar yadda kowa ya sani, Facebook manhaja ce wadda kusan kowa yanzu yana amfani da ita. To ya kamata mu san abubuwan da suke cikinta sosai. To ba tare da na ja ku da nisa ba, za mu shiga kai tsaye. Kamar yadda ake gani, gashi nan Facebook. Iya da kyau ka je Play Store kamar yadda muka saba, a duba a ga Facebook ya zama up to date. To ni nawa is up to date, kawai zan shiga ciki kai tsaye kamar yadda ake gani, mu fara wannan aiki. To da farko abin da za mu fara nunawa a Facebook shine ta yaya za a yi in san minti nawa nake batawa akan Facebook domin in dinga amfana da lokaci na, domin kun san lokaci a kuɗi ne. To saboda haka kai tsaye za mu shiga kamar yadda ake nuna wurin layukan nan guda uku. To mun shiga cikin layuka uku. To kamar yadda kuke gani, gashi nan mun sauka ƙasa, gashi nan kuna gani setting and privacy. To nan za mu danna. To in ka danna a kai zai buɗe ma, kuma sai ka danna akan setting kamar yadda ake gani. To sai ka danna akan your time on Facebook. Your time on Facebook, gashi nan kamar yadda ake gani. To idan ka shiga, gashi nan ya maka rabe-rabe har zuwa gida huɗu. See your time, ka ga lokacinka; manage your time, ka alkinta lokacinka; get more of from your time, kuma ka samu cikakken abin da ya kamata daga lokacinka; control your notification, ka kuma saita irin abubuwan da za ka dinga gani ko a dinga sanar da kai akan Facebook. To yau za mu duba see your time, wato mu ga lokacinmu minti nawa muke batawa akan Facebook. To za mu danna akan wannan kamar yadda ake gani. To gashi nan ya buɗe mana ba tare da ɓata lokaci ba, ya ce your time on Facebook, time per day, wato lokaci kullum kullum kenan. The amount of time you spend using the Facebook app on this device. To gashi nan ya nuna mana cewa lokacin da ka ɓata akan Facebook akan wannan wayar shine average minti 34 a sati ɗaya, da kuma average minti 9 a satin da ya wuce. Wannan na farko wanda ake nunawa minti 34 shine a wannan satin, satin da ya wuce kuma minti 9, wato na fi amfani da Facebook a wannan satin. To dalilin da ya sa shine ina ta mana bincike in gano wasu abubuwa, shi yasa kuka ga na a wannan satin ya fi na wancan satin yawa. To nan ƙasa inda ake nuna duk ranaku ne, gashi nan wannan na farko Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi. In kuka lura, Lahadi ya fi yawa da Asabar, saboda kun san su ne ranakun da babu aiki. To shine nawa ya fi yawa. To ba tare da ɓata lokaci ba, za ka ɗan iya tura shi gaba. Nan kuma sai suka sama daytime versus night time, wato lokacin rana da kuma lokacin dare. To kun ga idan ka sauko nan da ɗan ƙasa ƙasa inda ake nunawa ɗin nan, gashi nan 6 a.m. to 10 p.m., wato daga 6 na safe zuwa 6 na dare an yi minti 13. Daga ƙarfe 10 na dare zuwa kuma 6 na safe an yi minti 21. To kun ga ya fi yawa wancan, saboda da daddare ne an fi samun lokaci. To wannan dai shine bayanai daki-daki, gashi nan lokacin da ka ɗauka kai visiting ɗin Facebook da sauransu dai, in aka ba a hankali za a gani. Weekly update kuma in ka kunna shi, duk sati za a dinga baka bayanin abin da ka ɓata a kan Facebook, wato lokacin da ka ɓata. To in kuma ka bar shi a kashe, ba za a dinga gaya maka ba, amma in ka kunna shi kamar haka, to duk sati Facebook za su turo ma da notification cewa ga lokacin da ka ɓata a kan Facebook. To kuma nan ƙasa activity log, wato irin aikace-aikacen da kake a Facebook, komai da bayanin shi daki-daki. Idan kana so ka iya zuwa nan inda ake nunawa see activity log, wato ka duba aikace-aikacen ka, activities ɗin da kai akan Facebook. Ga su nan.
Duk za a gansu. Akwai manage your activity, archive, trash, duka dai ga su nan. To in ka ja za ka ga duk irin aikace-aikacen da kuka kaga wannan 4 ga wata gashi nan, wannan 3 ga wata, za ka ga ya rarraba maka su a daki-daki. Kuma kowanne in ka taba a kai za ka ga irin abubuwan da ka je kai akan wannan activity ɗin da kai. In ka taɓa wannan ɗige-ɗigen uku zai buɗo maka abin da kai. Kamar yadda kuke gani gashi nan na shiga pejin Mubaraki TV. To wannan haka yake. To kun gani duka Facebook suna ajiye ma komi, za ka iya zuwa duka dudduba activities ɗinka da sauransu. To jama'a, wannan shine abin da nake ganin yau za mu yi magana a kai, domin duba da yanayi na lokaci. Mutane yanzu lokaci ba a da lokacin ɓata lokaci, shi yasa ma muka ɗauki wannan a darasin muka yi magana.
To alhamdulillah, daga duba insha Allahu na san wannan shiri namu na yau akan Facebook ya ƙayatar sosai kuma an ji daɗin shi. To muna godiya da ziyartar da aka mana. Kar dai a mance, idan wannan shirin ya burge ka, ka yi liking ɗin shi. Wannan liking ɗin yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa domin kawo irin waɗannan shirye-shiryen a nan gaba. Kar kuma a mance, muna dai roƙon alfarmar a yi subscribe a kuma danna alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu a kowane lokaci. Bisalam.